Subhanahu wa ta'ala. We seek His help. We ask Him guidance. We seek refuge in Him from our misdeeds. We testify that there is no God worthy of worship except Allah. And we testify that Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam is his messenger. May the peace and blessings of Allah be upon him, his household, his companions, and those that follow his guidance to the day of judgment. Believers in Islam, fear Allah subhanahu wa ta'ala. Thank Him for what He has blessed you with. He has blessed you with the best religion. He has blessed you with the best book full of wisdom. Do what He made obligation on you. Love one another, help one another, unite yourselves and protect your interest. Use wisdom in pursuing what you are after. Be honest and sincere in everything you do. Come together. Do not divide yourselves. Help one another. Do not betray yourselves. Our common interest superseded individual interest. We have to study our interest in every angle and see the way that we will be, and see the way that will be the best in achieving our interest. But you have to be sincere. You have to work hard. Our obligation as members of Islam and our obligation as Al-Ummah, as a nation, is to work hard with the sincerity and the religious and worldly interests of our people. I bet you, be sure of that, if you are sincere and do things with wisdom, Allah will make things easy for you and correct your possible mistakes. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida. O you who believe, fear Allah and seek the right word. O you who believe, fear Allah and speak the right word. He will put your deeds into right state for you and forgive your faults. And whoever obeys Allah and His apostle, he indeed achieved mighty success. يُؤْتِ الْحِكْمَةَ مَنْ يَشَاءُ وَمَنْ يُؤْتَ الْحِكْمَةَ فَقَدْ أُوتِيَ خَيْرًا كَثِيرًا. Allah grants wisdom to whom He pleased, and whoever is granted wisdom, he indeed is given a great good, but none but men of understanding mind. Allah says, Ud'u ila sabili rabbika bil hikmah wal maw'izatil hasana. Call to the way of your Lord with wisdom and good exhortation, and have disputation with them in the best manner. Surely your Lord best knows those who go astray from his path, and he knows best those who follow the right way. Brothers in Islam, Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam has given us an example of mu'min. He said, a believer to a believer is like a building, every part strengthens another part. Muslims, remember that you are one nation. Maintain your unity. You are wise. Use your wisdom in everything. You are just. Maintain your justice. You are peace-loving. Live with your neighbors in peace. Inna Allah wa malaikatahu yusalluna ala nabi. Ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Brothers in Islam, Yau rana ce kamar yadda shugabannin kula da matsayi dokokin hanya suka faɗa, yau rana ce da ake tunawa da waɗanda suka samu hatsarurruka, wasu suna asibitoci, wasu sun riga mu gidan gaskiya. Saboda haka muna roƙon Allah waɗanda suka riga mu gidan gaskiya, Allah ji kansu, Allah musu rahama daga cikinmu. Sannan muna roƙon Allah waɗanda suke asibiti, Allah ba su lafiya. Sannan muna kuma kira ga dukkanin wanda yake tuƙi ya kula da dokokin hanya, ya kuma bi dokokin da suka dace. Dukkan abin da ya kamata mutum ya yi na ganin cewa ya kiyaye, to a yi ƙoƙarin kiyayewa. Ɗaukan matakai su suka fi dacewa akan a zo a ce dama, dama. Allah taimake mu. Su kuma dogarawan hanya, Allah ba su ikon zarta ayyukansu yadda ya dace. Allah ba su ikon tafi da aikinsu, Allah tsare su. Allah ba su ikon kula da hanyoyinmu da suka dace. Sai su kira gwamnati su tunatar da ita, hanyoyinmu akwai inda muke fadawa, ba mu san ran da wata ran za mu manta mu fada ciki ya karkatar da mu zuwa wani wuri. Ko a yau nan ina tahowa bayan na wuce gadan AYA, zan hau wannan sabuwar gada ta Goodluck Ebele Jonathan's Way. Akwai wani babban rami ya daɗe a wurin. ‘Yan uwa musulmi, doga askarawa hanya, ku yi ƙoƙari ku jawo hankalin masu kula da irin wannan gyara, su gyaggyara mana hanya yadda ya dace. Allah ba mu ikon yin abin da ya dace. Allah ka ba mu lafiya, Allah ka ba mu zaman lafiya, Allah ka zaunar da wannan ƙasa lafiya. Dukkan waɗanda aka ɗora wa nauyi na kula da wannan ƙasa, Allah ka ba su ikon aiki yadda ya dace. Dukkan waɗanda suke karkatar da al'amura, Allah ka dawo da hankalinsu zuwa ga daidai, su yi mana daidai. Allah ba mu lafiya, Allah ba mu zaman lafiya. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. سبحانك اللهم رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.